Yaushe ne Isra'ila za ta cimma burinta na ainihin canja fasalin Gabas ta Tsakiya? Yaushe ne Isra'ila za ta ga bayan maɗauka makamai, 'yan gwagwarmaya masu yin ƙwarin ƙwatar 'yancin Larabawa, musamman Falasɗinawa waɗanda aka jima ana zalunta? Wannan shine karo na 319 da za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa. A wannan karan za mu tattauna game da abin da ya faru 'yan awanni ba da jimawa ba, inda dakarun Yaman suka harba rokoki roka ɗaya tal a kan birnin Tel Aviv, inda rokar ta faɗa kan filin jirgin saman Ben Gurion. Harin da ya tashi hankalin Isra'ila ya jefa fata a cikin zulumi, ya bai ga guduwar miliyoyi na Yahudawa waɗanda ke makwabtaka da wajen domin samun mafaka a wasu yankuna. Menene hakikanin abin da ya faru? Kowa riga ya san cewa Isra'ila tana tutiya da abubuwa kamar haka. Abu na farko da take tutiya da shi wanda yake ƙara mata ƙaimi wajen yin kisan kiyashi akan Falasɗinawa tare da rena duniya da rena dukkan wani hukunci da wata kotu mai sunan kotun kare haƙƙin ɗan adam ko hukunta miyagun laifuka za ta yi, shine wato dogaranta da cewa Amurka tana mara mata baya da sauran ƙasashen Turai. Abu na biyu shine dogaranta da na'urar tsaron samaniya wanda Amurka ta saba mata irin su Iron Dome da na'urar THAAD wacce aka bata daga ƙarshe. Isra'ila tana iya kai hari a sararin samaniyar ƙasashen da take yaƙi da su, amma ita ba a iya kai mata hari ta sararin samaniya kai tsaye sai da wahala mai yawan gaske. Sai dai daidai lokacin da Isra'ila take ganin ta riƙa tsaronta ya gawurta, aka kai harin 7 ga watan Oktoba ta kan tudu. Haka zalika har-haren sama suka yawaita daga Lebanon, kudancin Lebanon, haka zalika daga Gaza, haka zalika daga Yaman. Har-haren sun munana, sun raunata tsaron Isra'ila, sun kunyata na'urorin tsaronta na kan iska. Na'urar THAAD ta taka rawar gani a daidai lokacin da dakarun Yaman suka harbo wata roka wacce Isra'ila ta siffanta rokar da cewa ba baƙuwa ba ce, amma kuma rokar ta yi baƙon abu inda ta tashi hankalin Isra'ila ta kuma jefa na'urarta a cikin firgici, suka rikice, suka yi dukkan wani yunƙuri na su tare wannan roka, amma ba su yi nasara ba. Sau uku na'urar THAAD tana yunƙurin tare rokar Houthi, amma duk da haka sai da rokar ta dakarun Yaman ta tsallaka ta faɗa birnin Tel Aviv. Ta faɗa kan filin jirgin saman Ben Gurion, wanda shine mafi girman jirgin sama, filin jirgin sama a Tel Aviv wanda Isra'ila take ji da shi. Bayan faɗawar rokar ta bar ainihin wato nisan mitoci a wajen rami mai kimanin nisan mitoci 25. Wannan hari ya yi ɓarna sosai domin ko ana siffanta shi da cewa shine hari mafi muni wanda Houthi suka kai akan Isra'ila a cikin filin jirgin saman Ben Gurion. Domin kuwa Isra'ila duk da ɓoye-ɓoyenta ta fito ta shelanta cewa harin ya raunata akalla mutum takwas, inda suka ce mutum ɗaya ya samu rauni tsaka-tsakiya. Ba su bayanin sauran cewa rauninsu a daidai da yadda na samu a kafafen yaɗa labaran Isra'ila cewa rauninsu mai sauƙi ne ko akasin haka ba, sun dai ce mutum ɗaya rauninsa tsaka-tsakiya ne. Ga dukkan alamu waɗannan mutane da aka raunata rauni ne mai munin gaske, kuma ku da ku riga kun san mutanen kai ka ce ran ƙarfe gare su. Duk wani hare-hare da za a kai musu, iya abin da suke faɗi su ce an jikkata mutum ɗaya, ko a ce wata tsohuwa mai shekara 80 ta mutu ma'ana, ko mai shekara 90, ko a ce wani yaro mai shekara 3, duka za ka samu wani wayo ne na nuna cewa su fa ba sa mutuwa, ran ƙarfe gare su. Kuma ma wanda zai iya samun rauni a cikin su sai a ɗauko wani tsoho ko ta tsohuwa ko yaro ƙarami wanda kamar rayuwarsu ita tsohuwa kamar rayuwarta ta fara gangarawa, ba ta da wani muhimmanci akan a ce matashi ne ko matashiya ko wani magidanci mai ƙarfi a jika, ko wani yaro ne wanda ba a ɗora ba rayu da shi sosai an daɗe ba, balle zuciya ta riƙa jin ciwo da ƙaiƙayi game da rabuwarsa. Saboda ɗabi'ar mutane ce sun fi jin ciwon mutuwar mutum wanda yake akan ganiyar rayuwarsa. Haka Isra'ila take ba da labarin abubuwan da suka faru da ita. Da wannan ne ake ganin cewa an ɓoye abin da aka ɓoye. Wannan hari ya wa Isra'ila ciwo, ya ɓata wa mahukuntan rai. Domin kuwa tuni Ben Gvir ya fito ya lashe takobin cewa Isra'ila za ta yi martani. A cewarsa, duk ƙasar da ta kai wa Isra'ila hari, wajibi ne Isra'ila za ta yi mata martani. Ko a baya Ben Gvir ɗin ya sha faɗin irin waɗannan maganganu cewa duk wani hannu da aka shuna Isra'ila, duk wani yatsa da aka shuna Isra'ila, to fa Isra'ila za ta yanke wannan yatsa, ma'ana za ta yi martani mai zafi. Wannan shine halin da ake ciki, kuma wannan hari na dakarun Yaman ya ɗauki hankalin duniya sosai, ana ta jujjuya maganar, yayin da kuma Isra'ila ta yi martani, ta ɗauki alƙawarin cewa za ta yi martani, hankali ya raja akan cewa wani irin martani ne Wato Isra'ila ɗin za ta yi. Sai dai dakarun Yaman suna ci gaba da ƙara yin barazana mai ƙarfi ga Isra'ila, cewa Isra'ila ba za ta iya cin nasarar canza fasalin Gabas ta Tsakiya kamar da take ikirari ba, tare da yin alkawarin sake kai hare-hare akan wato haramtacciyar ƙasar Isra'ila, gami da kalamai na izgili ga Amurka cewa bata isa ba, ba za ta iya hana dakarun Yaman ci gaba da kai hari akan ƙasar mamaya ba har sai an ɗage takunkumin da aka wa Falasɗinawa, an janye mamayar soji da aka yi musu, an daina yaƙar su, an ba su ‘'yanci a matsayin su na 'yan ƙasa waɗanda aka mamaya. Wannan yana nuna maka kafewar dakarun Yaman da yadda suke da jajircewa da yadda kuma suka san me suka taka a cikin wannan yaƙi.